Ɗin topic ko kuma maudu'i da aka bayar, gyaruwan al'umma ta hanyar umarni da kyakkyawa da kuma hani daga munanan ayyuka. Ni zan so in ƙara yi wa topic ɗin kwaskwarima in an yadda, Allah sa ban yi shishigi ba. Da zan so a ce gyaruwan al'umma, haka ne ko gyaruwa suka ce ko gyaruwan al'umma da ci gabanta, barin ƙara ci gabanta ta hanyar umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Wataƙila ma iya ɗaukan wannan da Larabci mu ce islahul ummati wa tatawwuruha an tariqi al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Islahul umma wa tatawwuriha an tariqi al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To kaga zai fi bada balance, ma'anan duka biyu su shigo, al'umma za su samu gyaruwa da kuma ci gaba idan ya zama cewa ana umarni da kyakkyawa kuma ana hani ga munanan abubuwa. Abubuwa kusan guda 25 na so mu ɗan yi tsokaci a kai. Kaga ko da minti 2 ne muka ce za mu ɗauki kowanne minti 50 kenan. So za mu yi abin da Allah ba mu iko a taƙaice a taƙaice. Tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa yau, babban abun da ya gyara al'umma kuma al'umma ta ci gaba, amma ci gaba mai kyau, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan muka ɗauko isan 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda ya duba Suratul Ma'ida a shafi na 7 zai ga wannan ko? A mai ayan ta ce? Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi ko idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, har zuwa ƙarshe. A cikin wannan ya umurci ɗan uwan shi ko kuma ya hana shi cewa kar ya kashe rai kuma kar ya yi kaza, kar ya yi kaza. A ce tun zamanin Annabi Adam alaihi salam akwai al'amru bil ma'ruf, akwai kuma annahyu anil munkar. Inda a ce wannan ɗan uwana shi bai kashe shi ba, kaga ai ya umurce shi kar yayi kuma ya hana shi ga mummuna, da an samu ci gaba kuma da an samu gyara. Amma rashin wannan ko kuma rashin aiki da abun da ɗan uwan shi ya mishi umurni ko kuma ya hana shi, sai ya zamo an samu barna kuma an samu ci baya. To duk al'umma da take so ta ci gaba kuma ta samu gyaruwa da ɗaukaka, za ta riƙe umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna a ko da yaushe, a kowane irin mataki kuma. Idan aka ce islahul umma wa tatawwurha an tariqil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, akwai kalmomi da ya kamata mu kalla guda biyar. Shine na farko kalmatul islah, na biyu kalma ta al'umma, na uku kuma al'amr bil ma'ruf, sannan kuma annahyu anil munkar. Waɗannan kalmomi guda huɗu ko waɗannan ibarat guda huɗu su ne jigo na maliccan gaba ɗaya. Fahimtansu da kuma gane inda suka dosa zai ba mu kyakkyawan sakamako na fahimta da kuma kiyaye saƙo da wato saƙonni da muke so mu isar. Na farko, mafhumu anasiril mawdu. Waɗannan su ne jigogi da ya kamata mu fahimce su. Idan aka ce al-islahu lugatan ma'khudun min al-fi'l salaha, ba za mu bi kalmar Larabcin ba saboda time, za mu yi shi a taƙaice da Hausa kawai. Asalin kalman wato aslu, wato ana iya cewa da sadun da lamun da kuma ha'un su ne suka haɗa suka ba da kalman salaha. Ya dullu ala khilafil fasad. Aka ce salaha shay, akasinsa shine me? Akasin fasada. Salaha gyaruwa, fasada kuma me? Ɓaci, lalacewa. Akan iya ɗaukan masdar na kalman da cewa saluha ko salaha, an gane ko lugatan, ko ka ce saluha bi fathi ainul kalma, wato fa'ul kalma, da kuma lamul kalma ta kasance mazmuma, sai kuma wato ainul kalma mazmuma, sannan lamul kalma ta kasance maftuha. Saluha ala wazni fa'ula, ko ka ce salaha ala wazni fa'ala, duk sukan ba da ma'ana ɗaya lugatan. Kenan as-salah da kuma as-suluh bi ma'ana wahid, ko as-salah ko as-suluh.
Yuqalu salaha, ko wato ana iya cewa salaha yaslahu ko yasluhu, salaha yaslahu ala wazni fa'ala yaf'alu, ko kuma salaha yasluhu ala wazni fa'ala yaf'ulu. Duk wannan in an karanta ilimi na saraf, kuma yana da kyau a karanta din, musamman ɗaliban ilimi a karanta larabci, fannoninsa sun kai 13, amma ba kaman balaga da sarfu da nahawu, don gane su shi yake ba da haske wajen fahimtar ilimi da kyau. Fa huwa salihun wal jam'u sulaha'u, ana iya cewa sulaha'u ko kuma ka ce suluh, jam'u taksir kenan. Za ka ce salih, salih ɗaya kenan, ko ka ce salih, jam'insa kuma zai zamo sulaha'u, suluh, mutanen kirki shine sulaha'u, jam'u taksir kenan in ka dawo nahawu kuma. To kalman wato salaha, salih da kuma muslih, bambancin su shine salih shine wanda ya samu shiriya a karan kansa, amma muslih shine wanda bayan ya samu shiriya kuma yake ƙoƙarin wasu masu shiriya. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun wa ma qala wa ahluha salihun. Allah ba zai halakar da alƙarya ko mutanen gari ba matuƙar mutanen garin, sai ya ce muslihuna, ma'anan muslih bayan sun samu shiriya kuma suna ƙoƙarin isar da shiriya ga wasunsu. Amma salih huwa alladhi kana salihan ala nafsihi wa lam yata'adda ila ghairi, bai ƙetare zuwa ga waninsa ba. To mutum baya cika ta kamala sai ya samu shiriya kuma yana ƙoƙari wasu ma Allah shiryar da su a dalilin shi. Wannan za mu taƙaita ma'ana ɗin. Al-ma'ana al-islahi yaqba'u ta'rif al-islah istilahan li naw'i al-islah al-murad. In aka ce al-islah a kalma ta malamai waɗanda suke da'awa ko kuma na shari'a, ya danganci me ake nufi da islah ɗin. Al-islah yana zuwa da ma'anoni da yawa, ya danganci me aka yi nufi da shi. Misali, al-islahu bi annahu biddul fasad, akan ɗauki ma'anan islah kishiyan barna ko kuma lalacewan abu. Yakhtalifu an ta'rif al-islah bain al-mutakhasimain, yana da daida saɓanin, akwai bambanci tsakanin islah na kishiyan barna ko lalacewa da kuma islah gyara tsakanin mutane. Ta yaya? Al-islah tsakanin mutane guda biyu, gyara tsakaninsu a dalilin wani ƙiyayya ko gaba ko faɗa ko kusuma da ya faru, to wannan gaban ake so a gyara, shine al-islah tsakanin mutane biyu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi ma'rufin illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Islah kenan a nan shine gyara tsakanin wasu ɓangare ko mutum biyu ko jama'a a dalilin wani rikici ko gaba ko ƙiyayya ko rashin jituwa da ya faru tsakaninsu, shine islah. Amma aka ce islah na farko, watakila wani abu ne ya lalace ake so a yi mai a gyara shi, kamar ita islahul jawwal, islahul hatif, mai kenan? Fixing, ko wasu su ce repairing ko kuma repair ko fix, ka gyara wani abun da ya lalace. Kenan ba dole sai a tsakanin mutane ba. Shine kishiyan fasada, salaha, islahul jawwal, gyara waya saboda ta lalace, ko islahul hatif. Amma nan islahu bainal mutakhasimain daban yake da wancan. Sannan akwai kuma islah, idan aka ce islah bi ma'ana albina'u wa takwim, gina abu da kuma daidaita shi yadda ya dace. Ina gamawa zan tambaye ku kuma, ina gamawa zan tambaye ku wanne fi dacewa da abin da muke magana a kai. Na uku shine albina'u wa takwim, gina abu da kuma tsayar da shi ya daidaita yadda ya kamata. Ma'anan islah na huɗu yakan zo da ma'anan wato islahu annas wa ma'ashihim, islah dinun nas wa ma'ashihim, gyara addinin mutane da kuma rayuwansu, da dai sauran ma'anoni da yawa da wannan kalma ke ɗauke da shi.
A cikin waɗannan guda huɗu, wanne fi dacewa da wannan zama namu? Na'am? Wanne fi dacewa da wannan zama namu? Na ƙarshe. Wanne ne na ƙarshe? Liman ya ce wanne ne na ƙarshe? Islahu dinin nas wa ma'ashi, gyara addinin mutane da rayuwansu, shi ya fi dacewa da mu? To, idan wani ya ce na uku fa, bi ma'ana albina wa taqwim, a gina al'umma a daidaita ta, wannan bai dace ba? Shi ma ya dace. To idan wani ya ce na biyun ne fa, shine watakila a cikin al'amur bil ma'ruf da muke so mu yi magana, a ciki za mu zo ga batun gyara wata ƙungiya da wata ƙungiya, ko tsakanin wani malami da malami, ko tsakanin wani mutum da mutum, shi ma ya shiga cikin amr bil ma'ruf ko bai shiga ba? To shi ma har da shi kenan. To wani kuma zai ce ko na farkon ne? Na'am, me kenan? Watakila abubuwa sun yi me? Sun lalace gaba ɗaya, kamar a ce corruption, barna, cin hanci da rashawa ko da kuma gudanar da al'umma da jagoranci, akwai barna a cikin shugabanci. Wannan zai iya shiga ko ba zai iya shiga ba shi ma? Ashe su ma shugabanni da tsari na gyara na al'umma da rayuwa yana buƙatar mai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. An fahimci maganan? Kenan waɗannan gaba ɗaya za su iya shiga, ya danganci wani mataki ka ɗauka ko kuma usulubi da ka riƙa don ka isar da shi. To bayan wannan, kalman islah ta zo a cikin ƙur'ani, kalman waɗannan harufa salaha wajen guda 180. Amma waɗanda za su fi shafan wannan abun da muke magana, al'amur bil ma'ruf sosai, su ne guda 42. A cikin 42 nan, waɗanda suka yi magana akan alfi'ilul almadi su 14 ne, waɗanda suka zo da siga na fi'ili mudari'i guda takwas ne, waɗanda suka zo da fi'ili amri, ba cewa alfi'ilul amr, sai da ce fi'ilul amr, su kuma su shida ne. Alfi'ilul madi, alfi'ilu almudari, amri kuma sai a ce me? Fi'ilul amr, ba za ka ce alfi'il ba ko? Wanda suka yi karatun nahu za su fahimci wannan. Sai kuma masdar ya zo guda tara, alfi'ilul madi guda 14, alfi'ilul mudari guda takwas, fi'ilul amr guda shida, almasdar guda tara, sai kuma ismul fa'il guda biyar. Tsakani da Allah, karatu fa sai da nahu. Idan ba nahu ba sarfu, akwai matsala a karatu. Kun ga duk wannan aka ce alfi'ilul madi, kun ga nahu ne. Waɗannan terminologies ɗin ko waɗannan istilahat, kalmomin nan duka na nahau ne. Kowanne kuma wani saƙo yake kunshe da shi da 'ya'yansa da jikokin shi da duk abin da yake alaƙa da shi. In aka ce fi'ili amri, ga abin da ake nufi da shi. Misali, mun ce alfi'ilul madi, wannan zai zama sifa wal mansuf ko alfi'ilul madi, li'anna sifa tana bibiyan abin da aka siffanta wajen rafa'i da nasbi da tankiri da ta'arifi da kuma jarra da kuma nasba duka. To kar mu shiga wani abun daban bayan wannan. Amma ka ce fi'ilul amr, wannan zai zama mudaf da mudafun ilai ko ka jingina fi'ili zuwa ga fi'ili ne na umurni. Wallahu a'lam. To, al'umma. To yanzu idan muka ɗauki kalman islah, ina fata mun fahimci wani saƙonni a cikinta ko al-islah. To kalma ta biyu ita ce me? Magana ne? Ok, islahul umma. Wacce al'umma ake nufi? Wacce al'umma ake nufi? Akwai al'ummai da yawa. Al'umma da muke nufi ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya khairul umam, ita ce tafi kowace al'umma alkhairi tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ila qiyamis sa'a. Kowane annabi ko manzo ana aiko shi ne zuwa ga mutanen shi waɗanda suka shafe shi na kusa iya zamanin shi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'itha ila nasi kaffa bashiran wa nadhira jinnihim wa insihim. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa wannan al'umma kamar yadda ya zo a suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka nan a suratul Hajji aya na ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce me? Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum ko wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim. Ma'ana ijtabakum ikhtarakum wastafakum ala sa'iril umam. Allah ne ya zaɓe mu. Ijtaba da ikhtara da istafa da intakhaba duka zaɓo wani abu daga cikin wani abu. To Allah ne ya zaɓe mu akan sauran al'ummai. Sannan gaba ɗaya kuma sai ya zo ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Kenan mu ne wannan al'umma da ake nufi idan mun riƙe al'amur bil ma'ruf za mu tabbatar wa Allah godiya na cewa mu ne muka fi alkhairi ga al'ummai gaba ɗaya. Amma da zarar mun yi sako-sako da wannan, to fa sai yanda hali yayi, Allah ya sauke. Saboda haka wannan al'umma ita ce ake nufi da khairu umma saboda wannan siffa na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Atharul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar fi hayati al umma inna min a'zami sha'iri wa afdaliha. Daga cikin mafi girman alamu da ke nuna darajar wannan al'umma, sha'iratul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, shine wannan wato hali ɗabi'a na umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Wa hiya sababu wasfillahi ta'ala lil ummati al muhammadiyya bil khairiyya. Wannan umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna shine dalilin da yasa Allah ya siffanta al'umman Annabi Muhammad da cewa sallallahu alaihi wasallam ita ce mafi alkhairin al'umma. Li'annaha tansahu lillah, don suna yin nasiha, neman a samu gyara, al'amura su miƙe domin Allah Maɗaukakin sarki. Wa tuwajjihun nasa, kuma suna fiskantar da mutane, su nuna wa mutane. Wa tukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna ƙoƙarin cire mutane daga duhu na shirka da kafirci da sabo zuwa ga haske na tauhidi da imani da kuma aiki na ƙwarai. Wa min ahammi al-umur fi hadhihi ash-sha'ira ta'thiruha alladhi yasilu ila umumin nas. Daga cikin mafi girman al'amari da Allah ya ba mu wannan certificate, mun zamo gamsassun al'umma a wajen Allah wanda suka fi kowa. Saboda me yasa? Saboda ɗabi'an umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Ashe daga nan kaɗai muka tsaya, idan muka yi riko da wannan za mu samu gyaruwa kuma za mu samu ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki duniya da lahira. To me ake nufi da al'amur bil ma'ruf shi kuma? Bari mu haɗa su duka biyun. Mun yi magana akan al-islah, shine gyaruwa. Mun yi magana akan al'umma. Me ake nufi da al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Abinda ake nufi kawai a taƙaice, idan aka ce umurni da kyakkyawa shine ba kaɗai da baki ba. Umurni da kyakkyawa yakan iya zuwa da magana ko kuma a aikace ko kuma ta hanyar mu'amala da zamantakewa. Sannan hani ga mummuna shi ma ba lalle kawai ya zamo da baki ba, yakan iya zama a aikace ko ta hanyar zamantakewa ko ɗabi'a da mu'amala. Za ka iya hana wani abu ta hanya na baki ko da hannu ko kuma a mu'amala ko a zamantakewa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. Wa fi riwaya wa laysa wara'a dhalika mithqalu habbati khardalin min iman. Kenan umurni da kyakkyawa da hani ga mummuna bai takaita kadai da baki ba, ta hanyar mu'amalanmu da mutane, da haƙuri, da gaskiya, da amana, Da jajircewa da himma da kuma kiyaye dokokin Allah. Wannan kamar muna isar da saƙonnin addini ne zuwa ga 'yan uwan musulmai masu rauni su ƙara tabbata, da waɗanda ba musulmai ba su ƙara samun mai wato kafuwa ko kuma su yi kwaɗayin addinin. Kamar yadda mutumin da yake musulmi aka same shi yana cin amana, yana ƙarya, yana yaudara, yana ha'inci, yana haɗa mutane da fitina, to wannan yana rusa addinin shi ne bai sani ba. Kuma wannan hatsari ne, ko da bai ko ya faɗa da baki ba, aikin da yake yi ɗin nan wato kaman kira yake zuwa ga munanan ayyuka. Wani malami Muhammad bin Sirin, Allah ya ƙara mishi rahama, yake cewa inna hadha ad-din ilm, inna hadha al-ilm din, fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Shi wannan ilimi da muke ganin nan addini ne, ku dubi zuwa ga waye kamata ku koyi addinin ku a wajensu. Yanzu an waye gari saboda fitina da jarabawa da muke ciki, wasu suna yin da sunan da'awa ko amr bil ma'ruf, amma kamar da wani malami Muhammadu Shankiti rahimahullah ko kuma hafizahullah Mukhtar dan shi yake cewa wasu mutane da su zo su yi da'awa, wallahi gunda sun zauna a gidajensu, saboda sharri da ke fitowa a bakunansu ya fi yawa da barna da hatsari akan abin da suke cewa suke kira zuwa ga addini. Saboda haka mu sani umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna yakan iya zuwa a baki ko a aikace ko kuma ta hanyar mu'amala. Shi yasa Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim. Nana Aisha radiyallahu anha lamma su'ilat an khuluqi rasulillah sallallahu alaihi wasallam sai take cewa me kana khuluquhul qur'an. Wani malamin Sheikh Bakar Abu Zaid yake faɗi a cikin littafinsa mai suna Al-Islah Hidayatun wa Manhaj. Littafin nan yana da muhimmanci, ina da shi shekara kusan 20 da ya wuce. Al-Islahu Hidayatun wa Manhaj ya kawo mai ma'anan islah, wani tsari ake bi, ya ake gyara al'umma, ya abubuwa da yawa a ciki. Wannan littafi a ciki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fito yana tafiya a bayan ƙasa, kai ka ɗauka yadda ake jin ƙur'ani da kunna in ana karantawa, haka ake ganin ƙur'ani yake tafiya a bayan ƙasa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da Allah ya ce yayi, duk abin da Allah ya ce ya bari me ya bari. Sai zamo ƙur'ani ne ka annahu ƙur'anun yura bil a'yun yamshi ala wajhi al-ard, kaman ƙur'ani ake gani yake tafiya a bayan ƙasa, saboda duk abin da Allah ya ce yayi, duk abin da Allah ya ce ya bari ya bari. Sai zama rayuwar annabi gaba ɗaya al'amur bil ma'ruf ne wan nahi anil munkar a aikace. Shi yasa ake cewa sunna, a sunna ya ƙunshi mene? Aqwalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam da me kuma da af'aluhu wa takriratuhu, da kuma takrirat, abinda aka yi a gaban shi bai hana ba ko kuma bai dakatar ba. To kenan ashe umarni da kyakkyawa da hani akan munana bai takaita kaɗai da baki. Imam Al-Hasan Al-Basri, in ba na manta ba, shine wani lokaci yake cewa mutane ranar sallah, yake cewa abokan shi ko sahabban shi ko ɗaliban shi, yake cewa awwalu ma nabtadi'u bihi fi yawmina hadha an nad'u an-nas wa nahnu samitun, aw an tad'u an-nas wa antum samitun. Ranar sallah ne ya ce farkon abunda za mu yau idan mun fita idi, mu kira mutane amma mu kasance mai bakunanmu baya magana, mu kira mutane da shiru. Suka ce kaifa nad'u an-nas wa nahnu samitun, ta yaya za mu kirayi mutane alhali muna shiru? Sai ya ce ud'uhum bi akhlaqikum. Me kenan wai? Ud'uhum bi akhlaqikum, ku kirayi mutane zuwa ga ɗabi'u da addininku ta hanyar nuna musu kyawawan halayya. Wani malami yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi kusan 26 ko da bakwai a rayuwar shi, shine gazwa. An gane ko? Wanda annabi dai da kanshi shine gazwa.
A cikin wannan fita ɗin babu wani ɗaya daga cikin waɗannan da muka ambata da annabi ya shirya yaƙi a je a yaƙi wasu don a kashe su kaɗai. A'a, yawanci ko an ƙwace dukiyansu, ko an kashe wasu daga ciki, ko an kore su a kan garuruwansu, ko an musu wani abu. Har Allah ya ce udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sannan suka fara ɗaukan fansa don su kawo wa addini martaba da kuma kiyaye mutuncin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka musulunta a zamanin shi da bayan zamanin shi, saɓanin abun da makiya addinin Allah suke faɗi cewa musulunci addinin yaƙi ne, wallahi kusan kaso 99 wanda suka musulunta dalilin ɗabi'u kyawawa ne da halayya nagartattu suka ja hankalinsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karɓa addinin musulunci. Nawa nawa za a samu waɗanda za su zo su ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, da mun kasance kai ne mafi ƙiyayyen mutane a gare mu, garinka ma mun tsane shi fiye da kowane gari, haka ma mutanenka, addininka shine mafi sharrin addini a gare mu, amma yanzu kai ka fi soyuwa gare mu, garinka ya fi soyuwa gare mu, addininka kuma shine zaɓi gare mu. Saboda mai ɗabi'u da kyawawan halayya da ake so mu nuna wajen da'awa da dai sauransu. Wannan a taƙaice shine magana akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ar-risala, isar da saƙonni. Shi isar da da'awa ko al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar saƙo ne na annabawa da manzanni da waɗanda Allah ya zaɓa daga cikin bayan shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ashe zaɓi ne wanda Allah yake bawa annabawan shi. Kuma za ka iya cewa ayyuka babba da mission da vision da goals da objectives da kuma menene ma na da'awan wato annabawa da manzanni shine al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Menene suke cewa? An i'budullah wajtanibu at-tagut. Al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wannan shine saƙon da wato annabawa da manzanni da mutanen kirki suke ɗauke da shi a rayuwarsu gaba ɗaya. Ashe ko in haka ne, babban al'amari ne wanda yake ba za a yi sakaci da shi a kowane zamani kuma a kowane lokaci ba. Sai dai wannan ba yana nufin cewa iya annabawa da manzanni da malamai ne kaɗai za su yi ba. Isar da saƙo da kuma hani ga mummuna da umarni da kyakkyawa, wannan fardu kifaya ne. A wani lokaci yakan zo fardu ain, yakan zama fardu ain idan ya zama cewa ba wani wanda zai isar da wannan saƙo sai kai da kake wannan waje ɗin, to dole ne ka isar da saƙon ta gwargwadon hikima da hanyoyi da ya dace ka isar. Ko dai ka isar da hannu ko da baki, da hannu in kai shugaba ne ko kana da wani matsayi na iko, ko kuma da baki in kana da daman iya isarwa, ko kuma a rubuce idan babu daman wannan, sannan a je ga ƙin abun a cikin zuciyanka. To wannan kai kanka ya hau kanka. Amma in akwai waɗanda za su yi a cikin al'umma, ya zama fardu kifaya. Kuma aya guda da hadisi guda suna nuna al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar bai taƙaita akan malamai da kaɗai waɗanda suke ɗaliban ilimi ba. In har muna so mu samu ci gaba da kuma gyaruwan al'umma, shi yasa ayan take cewa, wato ko kuma hadisin yake cewa, man ra'a minkum, man ra'a minkum biduni taksis, man ko mace ko namiji ko babba zuwa ƙarami ko ƙarami zuwa babba ko jama'a zuwa ɗaya, kowa duk man ra'a minkum, man Allah, manzon Allah ya ce man ya shafi kowa da kowa. Saboda haka man ɗin nan ya shafi kowane musulmi ya ji cewa in an yi abun da ba daidai ba zai gyara, musamman a mataki na waɗanda kake da ikon ba su tarbiyya ko kulawa da su.
Na iyalai. Sannan bayan hadisi, aya cewa ta yi waltakun minkum, waltakun minkum, a samu daga cikinku, ko dai maza ko mata ko matasa ko tsofi ko malamai ko samari, a samu wasu daga ciki. Ba a keɓance an ka ce kaɗai sai malamai ba, ko an ce malamai kaɗai, ba faɗi ba. Sai dai malamai suka ce kowa ya yi wa'azi ko ya isar da saƙo na a yi ko a bari gwargwadon ilimin shi, kar ya wuce iyaka. Idan abu ya fi ƙarfinka, ka samu wanda kake ga za ka isar wa ya isar. In ya fi ƙarfinka, aƙalla ka yi wa wanda yake ɓarna addu'a Allah shiryar da shi. Amma kar ya zama cewa maganganu da surutu shine mutane suka sa a gaba, ba gyara ba. Kowa ji cewa zai iya gyara. Mace za ta iya gyarawa mijinta a cikin ladabi da kuma girmamawa, kamar yadda ɗa zai iya yi wa mahaifinsa wato nasiha ko gyara a cikin ladabi. Wa kafa bina mithalan qissata Ibrahim alaihi salam fi surati Maryam, ko idh qala li abihi ya abati. Kaga cewa ke ya abati a cikin girmamawa da kuma ladabi. Sannan malamai suna da gagarumin nauyi da haƙƙi fiye da kowa, domin su ne wanda wannan nauyi ya rataye a kansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato al-ulama'u warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warathu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Wa fi hadithin akhar: nadhara Allah imra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha, farubba muballighin aw 'amin sami'. Annabi yayi addu'a da albarka na ni'ima da alkhairi ga mutumin da ya ji wani saƙo na addinin musulunci, na umarni ko na hani, ya isar ga wasu don su samu shiriya. Annabi ya yi wannan addu'a a kan shi, ko wane ne. Haka kuma yake cewa sallallahu alaihi wasallam: li yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairan min humarin na'am. Ya fi alkhairi a baka tarin jajayen raƙuma da a ce Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mutum ɗaya dalilinka. Yana da kyau waɗanda suke umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna su karanta tarihi, su karanta tarihi, su fahimci menene manufan wannan al'amur bil ma'ruf, me ake so a cimma, ya na baya suka yi, sannan kuma ya ya kamata su su yi. A gaba na gaba, akan wani abu ya dace a yi umarni da kyakkyawa kuma a yi hani ga mummuna. Abin da ake umarni da shi babba daga ciki shine tauhidi. Tauhidi, sannan da sauran abubuwa da suka shafi ibada. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shekara kusan 11, abin da yake karantarwa shine me? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To yana da kyau masu da'awa su fahimci akwai manhaj, tsari da ake bi na da'awa. Mu'adh bin Jabal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi Yaman, faqala lahu: falyakun awwal ma tad'uhum ilay shahada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalik, ko in sun karɓa kalman shahada, sun fahimta, sun yi biyayya, sannan ka umarce su da me? Da sallah, sannan me? Azumi, sannan a hankali a cikin hikima. Amma mutumin da zai musulunta yau, sai ka ce mishi sai yayi komai yau, to wannan kaman kana tura shi baya ne ga musulunci. Dole ya zamo umarni da kyakkyawa, tauhidi shine farko. In tauhidi ya samu, to komai zai yi kyau. Hukumar Saudiya, Allah ya ƙara musu albarka, gaskiya dole mu yabe su kuma mu faɗa alkhairi a kansu. Sun ɗauki wannan salo har yau. Janibin da suke ba muhimmanci wajen da'awa shine tauhidi, kuma takaddunsu yawanci da ake bugawa akan tauhidi ne mafi yawa. Mu ma nan ya kamata a gida yanzu da'awanmu ta zama cewa mafi ƙarfin abin da ake kira a kai shine tauhidi, daga gida da waje da ƙauyuka da birane. In tauhidi ya samu fa, komai zai yi kyau.
Amma wallahi duk abin da aka ce tauhidi bai samu ba, to kuma ya lalace. Abin da ko ake so a yi hani a kan shi shine shirka, shine babba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Idan aka hana shirka, aka tottoshe ko ina, aka kashe ta ta mutu, aka binne ta, to in Allah yadda sauran laifuka da sabo su ma za a samu sauƙi da fasadi a bayan ƙasa. Don wanda zai yi kisa ko zai yi kidnapping ko zai yi raping, ya san me? Fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Ya san cewa ittaqillaha haythu ma kunt, haythu ma kunt ya shafi waje, ya shafi lokaci. Saboda ya samu tauhidi, bai zai wannan abun da yake tunani zai yi ba. Ya san cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Saboda haka bai zai kashe wani akan waya ba, bai zai kashe wani akan wani abun duniya ba, saboda ya san tauhidi kuma akwai makoma, kuma ya kiyaye abun da yake shirka. Sannan gaba na gaba yana daga cikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Wane ne ya dace ya yi wannan aiki fiye da kowa? Su ne muminai. Bayan gaba ɗaya al'umma da malamai kuma a keɓe, su wane ne wanda wannan siffansu ne su yi al'amuru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar? Su ne muminai. Kenan idan kaga kanka ko kika samu kanki a cikin waɗanda suke wato fattahuna lil khair aw li abwabil khair, waɗanda suke buɗe ƙofofin alkhairi ta hanyar umarni da karantarwa da da'awa, to alama ne na cewa kai ko ke ɗin mumini ne ko mumina. Kuma alama ne na rashin samun cikan imani, mutum ya zama baya hani ga munana, baya kuma wato umarni da kyawawa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan saƙo a suratul Tauba cewa wato almu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Muminai maza da mata 'yan uwan junansu ne, suna ƙaunan juna domin Allah, suna umarni da kyakkyawa kuma suna hani ga munana. Haka kuma Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina me amanu. Su din ne dai almu'minuna din. Ashe alama ne na imani ka samu kanka ko ki samu kanki a cikin waɗanda suke umurni da kyawawa kuma suke hani ga munana. Lallazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Akwai wata baiwar Allah ta rasu shekaru kusan, wallahu alam, ani kathir jiddan, zai kai kusan 9 ko 10, a nan makarantar al-Imam Nafi. Da lokacin da ta rasu ina karantarwa a wancan lokacin. To sai nake tambaya mai za su ce akan wannan baiwa Allah da ta rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu shaidu ne na Allah a bayan ƙasa. Idan mutum ya bar duniya aka faɗa alkhairi a kan shi, to lallai ko mala'iku za su tabbatar da wannan, Allah kuma zai ba shi lada, wajabat ko. Haka kuma idan munanan siffa aka faɗa, suka ce ai wacce sunanta Zainab, wataƙila wasu daga cikin sun santa, Allah gafarta mata, Zainab Ahmad Sarkin Arewa. Inda wacce take raye ne ba za mu faɗi sunanta ba, domin ba a amincewa da wanda yake raye. Wanda yake raye abun tausayi ne, sai da ita addu'a Allah shirye da shi ya tabbatar da shi. Amma idan mutum ya rasu, to wannan ana iya ba da misalin alkhairi a kan shi. To ita wannan na ce me za ku faɗi a kanta? Suka ce ai daga cikin alkhairanta, idan aka ce a sayi wani littafi, takan duba waɗanda ba su da ƙarfi ta saya musu na ajinsu gaba ɗaya. Daga cikin alkhairanta, idan an samu wani matsala a ajin, rashin jituwa tsakanin wacce da wacce, ita take ƙoƙarin ta kawo islah da gyara tsakaninsu.
Suka ce ba ma nan ba, har a cikin zuriyarsu, idan aka samu wani rashin jituwa tsakanin mijin wance da miji da matan wane, ita take zuwa ta kai wato gyara, an wutar da maza, ta je ta samu wacce, yanzu ke abin da kike yi kenan, ai ga yadda ya kamata, ga rayuwa sai da kaza sai kaza, ta kawo islah tsakanin matar wane da mijinta a danginsu da waɗanda suke alaƙa da su. Wannan mata Allah ya gafarta mata. Kun ga yanzu ba ta raye, muna faɗin alkhairinta saboda mai al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Haka ake so. Abinda zai baku takaici shine ana samun mata masu karatu, masu ɗalibai ko kuma masu malamai ma duka, wato malamai, amma sai ka samu tasirin isar da da'awa baya tasirantuwa yadda ya kamata. Aina antum wa amthalu Ummu Sulaim wa Aisha radiyallahu anha wa Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ga mata nan masu hikima waɗanda suke da kaifin basira da hankali da tunani irin su Ummu Sulaim. Gaskiya idan ba a karanta tarihi na magabata ba ƙaramin asara ba ne a rayuwa. Yasa wani malami wanda ya littafin Al-Islam fi Nigeria, Sheikh Adam Ilori, Allah mishi rahama, yake cewa a cikin muƙaddimansa: laysa bi insanin wala aqilin man lam ya'id tarika fi nafsi wa man wa'a tarika fi nafsi adafa amaran ila umri, aw kama qala rahimahullahu ta'ala. Sheikh Adam Ilori wani malami ne fitacce, ya yi rubuce-rubuce a dibi lugawi a Najeriya, yana daga cikin fitattun malamai da Allah ya daga martaban addini da ilimi a dalilinsu. Kamar yadda muke da Shehu Dan Fodiyo, Allah ya mishi rahama, Sheikh Adam Ilori musamman a kudancin Najeriya wannan ya yi fice akan wannan. Ɗaliban ilimi, ku nemi littafin Al-Islam fi Najeriya. Sannan kuma yake cewa laisa bi insanin wala aqilin, bai cika mutum kuma mai hankali yadda ake so ba wanda baya kiyaye tarihi a rayuwarsa. Duk kuma wanda yake kiyaye tarihi a rayuwarsa, yana kiyaye tarihin kansa, to lallai ya ƙara wa kansa shekaru ne akan shekarun da yake da shi a duniya. Don tarihi zai sa ka samu shekaru 1000 na baya, watakila kuma ka samu wato a ƙari shekarun da kai Allah ya tsaga maka a rayuwanka. Wani malami yake cewa istashhada al-garbiyuna madiyahum fa arshadahum wa nahnu lana madin nasinahu. Istashhada al-gharbiyuna madiyahum fa arshadahum wa nahnu lana madin nasinah. Mutanen yamma, Turawa, sun bi abubuwa da iyayensu suka rubuta na legacies. Bature bai damu ba in za a yi abu shekara 100 bayansa a samu a yi, bai dame shi ba. Mu ne muke gaggawa. To sun bi abun da magabatansu suka rubuta musu na tarihi, ya amfane su a rayuwarsu. Mu kuma muke da baya mai kyau, muke da asali na mutane waɗanda duniya ta sallama musu, amma mai mun manta da shi, ba mu san tarihi ba. To dan Allah ku dinga karanta tarihin mata magabata, matan sahabbai, tabi'ai da sauran mutanen kirki. Nan kusa kusa, Nana Asma'u bintu Fodiyo, Allah mata rahama, tana jin yare kusan guda huɗu: Futatero, Larabci, Fulatanci, in ba na manta ba da Hausa. Ta yi rubuce-rubuce da yawa, nathran wa nazman, rubutu na waƙe da kuma rubutu na me na baka da kuma na wato na rube na zube da kuma na waƙe. Nana Asma bintu Fodiyo, tarihinta bari bincike, akwai wanda ya karanta a cikin ku? Nana Asma tarihinta akwai wanda ya karanta? Na'am, akwai. Ba ya sanin sunanta ba, ku karanta tarihinsu ku ga yadda suke rayuwa.
Su labarin Laraba wani wai ko shiri na a yau ne ko mai shi ne kawai za ka iya tambayar su.
Labarin Sayyidina Ali?
Wani wai ko Laraba ne ko labari na ne ko me.
Okay.
Wani shiri da ake yi.
To liman ya ce wai shirin labari na Ko Laraba?
In an tambaye su shi ne.
To
Raba ko.
Gidajen rediyon mu bai kamata a dinga cika su da abubuwa waɗanda suke na shirme da kwamacala ba. A samu sau ɗaya a sati, a cikinku akwai malamai, akwai waɗanda za su iya ɗaukar nauyi, ku bibiya a samu waɗanda za su gabatar da ko da sau ɗaya a sati tarihin wata sahabiya Kuma ku yi shi da salo mai ƙayatarwa. Kada ce ustazan nan ba su san, a'a, ku yi shi da salo yadda suke shafa labari mai ko shuni ko wani abun wani shirme, ka ga abubuwa na takaici. Wani shekara ina tafiya daga Gombe zuwa Adamawa, ina mota na kasuwa, wasu mata suna can sit na baya. Sai na je wata tana cewa, a yanzu kin taho kwana uku ana program ɗin nan ya wuce ki. Ta ce, haba, na sa an min recording. An mata mene? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An mata recording a waya, ko ba ta nan in ta dawo za a bata ta ji inda aka tsaya a wannan littafin banzan. Littattafai na rashin kunya wanda suke cire kamala da mutunci. Kuna da lokaci ma har mata su dinga jin irin wannan? Ga ayyukan gida, ga tarbiyya, ga ilimi, ga bincike, ga abubuwa da yawa. In wannan irin wannan mata, hadaha Allah wa iyana jami'an, inda a ce wani darasi ne na tarihin wata sahabiya ko wani littafi da wani malami yake na fikihu, wannan da alkhairi ya tabbata a gare ta. Amma wani labari wai an mata recording, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna kira dan Allah a garuruwanmu, yanda irin wannan takardu suka cika gidajen rediyo, ba alkhairi suke isarwa ba, da yawa daga cikinsu suna cire tarbiyya, ba kuma hanyar da'awa ba ne, bal ma yaɗa barna suke mafi yawansu. Wasu littattafan ba su dace a kai su for public consumption ba. Masu son wannan ra'ayin su ne za su dinga yi a gidajensu, ba ta hanyar rediyo na public da kuma wato hanyar sadarwa ba. A samu daga cikinku, in ba za ku iya hanawa ba, ku kuma ku nemi hanyar da za ku kawo tsari mai kyau, a kawo labarin, a kamanta labarin da abin da yake faruwa da zamani, a fitar da darussa a ciki da kyaututtuka a ciki, a ƙayatar da shi yadda zai ba da ma'ana. Ina ga wannan zai taimaka sosai insha Allah ta'ala. A taƙaice, muminai su suke yin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Menene illa daga cikin rashin yin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna? Duk lokacin da al'umma ya zama cewa sun daina al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, to ana ji musu tsoron bala'i ya sauka a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan idan kuka duba Suratul Ma'ida a shafi na 7. Allah Maɗaukakin sarki ya tsinewa Yahudu da Nasara. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya tsine wa banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, a ta hanyar Annabi Isa alaihi salam da Annabi Dawud alaihi salam. Sun kasance da suna umarni da kyakkyawa kuma su yi hani ga mummuna, amma sai suka watsi da wannan. Sai ya zamo da yamma wanda ya hani ga mummuna a sha taba, washe gari kuma shi ma za ga yana ɗan kurɓa, shi ma yana shan taba. Sai ya zama suna tarayya da su a cikin me? A cikin barna. Wannan sai ya jawo Allah ya tsine musu albarka. Me ma'anar tsinewan albarka? Shine albu'du an rahmatillahi azza wa jal. Mutum ya zama cewa Rahman Allah ta kaurace mishi, babu shi babu Rahman Allah. Daga ciki in muka duba Suratul A'raf ta can ƙarshe ƙarshe, ana ji ko, a shafi na 5 daga ƙarshe, aya na farko zuwa aya na 4 a cikin wannan shafi ɗin, Allah ya ce me? Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illah muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida. Sai suka ce me? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Har zuwa ƙarshe, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Waɗannan ayoyi guda huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari ne na wasu mutane da suka kasu gida uku. Wasu suna barna, wasu kuma suna hani, wasu kuma sun yi shiru. Kasan akwai wanda suke cewa ni ba ruwana, kowa ya abin da ya ga dama. To da Allah ya yi maganan su, sai Allah ya ce lokacin da azaba ya zo, magana biyu Allah ya yi, an jaina alladhina yanhauna 'anis su, sai muka tsiratar da waɗanda suke hani ga mummuna.
Wa akhadna alladhina zalamu, muka kama waɗanda suke azzalumai masu barna kuma. To malamai suka ce, wasu malamai suka ce, to sauran na ukun fa me aka ce a kansu? An musu azaba ne ko kuma su ba an tsiratar da su? Wasu suka ce ta yi sun fada cikin waɗanda aka yi wa azaba, domin Allah ya faɗi suratul Anfal a shafi na 3 aya na ƙarshe, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Saboda haka in ana barna baka hana ba, to in azaba ya zo da fitina kai ma zaka iya dulmewa ciki. To wannan shine hatsarin ki ga ana barna a gidanki baki gyara ba. Gyara kuma ba shine gulma ba, a'a, ki bi hanya da za a kai ga gyara, ba kai korafi da kuma yawan ƙananan maganganu ba. Wannan ba shine gyara ba. Burin mai yin da'awa shine a samu shiriya kuma shi ya samu lada, ba burinsa cewa kawai ya kai ƙara ko ya yi magana don a musguna wani ba. Wannan ba gyara ba ne, barna da shi kuma. Gaba na gaba, nasarul umma takunu bi sababi da'awa. Idan ana so al'umma ta samu nasara, to sai in ana yin da'awa. Idan muka duba suratu Nur shafi na 3 ƙarshe aya na 2, Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim, har zuwa ƙarshen aya. Malamai suka ce babban abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi riko, Allah ya ba su wannan nasara, kuma yi alkawarin duk wanda suka yi da wannan hanya irin nasu zai ba su nasara, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan muna so mu samu nasara yadda annabi yayi da sahabbai, mu ma kar mu yi sako-sako da wannan a al'umman mu, a garin mu, a gidaddaken mu, a duk inda muke zaune, a wajen aikin mu, a masallacin mu. In mun ga barna kar mu yi shiru, amma in za mu yi shiru to ba ci gaba kuma babu samun nasara. Haka nan a cikin gida, haka nan a makarantu, haka nan a wurin aiki. Inda za a yi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wallahi za a samu nasara a ciki, musamman in an yi a cikin hikima da kuma bin hanyoyi da ya dace. Ila man takunu da'watu ila Allah, kira zuwa ga wa ake kira? Ad-da'wa ana yin da'awa ne zuwa ga Allah shi kadai. Kar mai yin hani ga mummuna da umarni da kyakkyawa ya nemi mutane ko dan yayi suna ko dan yayi alfahari, wannan ya halaka ya lalace. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah wa da'iyan ila Allah bi idni. An gane ko? Wad'u ila rabbik, kai kiran mutane ka gaya musu me Allah yake so, me Allah baya so, shikenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya nemi ilimi don yayi jayayya da malamai ko don ya ɗauki hankalin wawaye ko ga magarin mutane, zuwa ƙarshen hadisin, ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba zai shige ta ba kuma ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ka kalli fitina da yake faruwa a Facebook yau, ka kalli irin rudu da ake yi da sunan addini, da jahilci, da alfahari, har ma ya zama cewa mutane suna jiji da kansu wai cewa su malamai ne. Wallahi wannan ba halin mutanen kirki ba ne. Munibina ilaihi wattaquhu wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hisbin bima ladayhim farihun. Wannan ɗabi'a ne ma na mushrikai. Wannan suratul Rum a shafi na 4, Allah ya ce kar mu zo masu alfahari, mu ‘yan kaza ne, mu ‘yan ƙungiya, mu ne ‘yan kaza. Wannan ba shine hanyar da'awa ba. Ga abun da za ku sani, ga hanyar Allah, ku bar kaza, shikenan. Amma idan ya zama kana kiran mutane saboda ka samu followers, saboda ka yi suna, saboda ka shara, wallahi ka halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an nuna mishi wani annabi, mutane biyu suka bi shi. Wani annabi mutum ɗaya ya bi shi, wan nabi wa laysa ma'ahu ahad. Wani annabi ma ba wanda ya bi shi gaba ɗaya. To yanzu wannan ya hana ya samu lada? Bai hana ya samu lada ba. Saboda haka masu da'awa su yi domin Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, nan ne Allah zai sa albarka a da'awansu, sannan kuma ta yi tasiri.
Sai gaba na gaba, yaya waɗanda ake kiran ya kamata su kasance? Duk wanda aka kira shi zuwa ga Allah, aka mishi gyara, kar ya kalli wanda yake kiran, ya kalli waye? Ya kalli Allah da kuma addinin shi. Karka ce a wane yaro ne, ko wane ai bai kai ni ilimi ba, ba haka ba ne. Shiriya a hannun Allah take. Ana so in an kira ka zuwa ga Allah, matuƙar abu ne na gaskiya, ka karɓa kuma ka gode wa Allah. Kowane da ya kira ka, wajen ji, wajen bi, kamar yadda Allah ya faɗi, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wannan a suratul Anfal. A suratul Zumar, Anfal wannan shafi na 3, a suratul Zumar kuma a shafi na 3 nan ma Allah ya ce fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. In kana neman wanda yafi kowa hankali, wanda yafi kowa shiriya daga cikin mutane, wanda Allah yake musu albishir, su ne waɗanda in an musu wa'azi suke karɓan gaskiya. An fahimta ko? To amma ya kace kai, wai yana kallon waye mishi wa'azi tukunna kafin ya karɓa, ko saboda kishiyarta ce, ko saboda ƙaninsa ne, ko saboda yaronsa ne, ko saboda ɗansa ne, bai kai ya karɓa ba. To wannan alama ne na girman kai. Domin alaman girman kai guda biyu ne. Annabi ya ce ghamtul haqq wa batarun nas. Girman kai shine ƙin gaskiya da wulaƙanta mai mutane. Fa abawas takbara kenan ko shedan kenan. Duk wanda ake gaya mishi gaskiya ya ƙi, yana wulaƙanta mutane, to wannan alaman ɗan uwan shedan ne, don shine alaman girman kai. Saboda haka duk wanda zai maka wa'azi ya gaya ma gaskiya, ka ɗauke shi masoyinka ne. Komin ɗacin abun ka karɓe shi, ba shi za ka kalla ba, ka kalli Allah wanda yake shine mai addini. Sannan hadisi na Nu'man bin Bashir wannan da muka karanta, radiyallahu anhum anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala mathalul qa'im ala hududillah. Wannan gaba kuma yana magana akan falalan mai yin da'awa ne da kuma alkhairin da ke cikin da'awa din, ko kuma al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Annabi ya ce misalin waɗanda suke tsaye akan addinin Allah da kuma wanda yake afkawa cikin sabawa Allah, kamar misalin mutane ne suka yi ƙuri'a a tsakaninsu, wasu za a shiga kwale-kwale a jirgi. Kwale-kwale shine ƙarami. Alwalid rahimahullahu ta'ala shi ya fara gyara min wannan. Wani lokaci muna tafsiri, in ce ina nufin jirgi sai in ce kwale-kwale, ya ce ai kwale-kwale ƙarami ne, jirgi kuma shine ne shine babba. Kasan zama da mutane manya akwai alkhairi da yawa. Ku dinga zama da mutane masu shekaru, akwai albarka da yawa. Allah ya musu abubuwa da yawa wanda wasu abubuwan ba a samu a littafi kusa-kusa. Allah ya ji kan magabatanmu. To jirgi shine babba. To sai aka yi ƙuri'a tsakaninsu, sai wasu suka kasance a saman jirgi, wasu kuma suka kasance a ƙasa, wasu a sama wasu a ƙasa. Wa kana alladhina fi asfaliha idha istaqu min alma murru ala man fawqahu. Idan waɗanda suke ƙasan suka buƙaci ruwa, ba za su iya ibar ruwa daga ƙasa ba, tunda ƙasan jirgi, babban jirgi, kun san jirgi akwai hawa-hawa fa. Akwai jirgin da sai an yi wata biyu ana masa lodi, akwai jirgin da akwai ofis, akwai kasuwa, akwai abubuwa da yawa a cikin shi, ɓangarori daban-daban jirgin ruwa. To waɗannan na ƙasa ɗin idan suna buƙatar ruwa sai sun hauro sama, domin rabin jirgin yana ƙasa ne aiko, rabinsa kuma yana ina. To wanda suke saman sai sun hauro su na ƙasan zuwa ga na sama don su samu ruwa. Sai su te musu, in fada mun ga dama za mu iya ɓalla wani waje ko mu tsaga jirgin don mu sha ruwa. Ai sun fi kusa da ruwan ko? Ce ko kuma ku bamu daga gare ku sai mu je mu zauna mu sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan waɗannan da suke sama suka ibo ruwa daga sama suka bawa na ƙasan suka sha, sai a zauna lafiya. Amma idan suka ce a'a, ku da kuke ƙasa ku je ku ƙarata da ƙasan ku, mun ƙi mu baku, su kuma ransu ya ɓaci suka ce bari mu fasa wani waje ruwan ya dinga shigo mana, me zai faru? Sinkin. Me zai faru? Jirgin zai nitse. Idan jirgi ya ɓule, Me zai faru? Sai yadda hali yayi. Kamar yadda jirgin sama ba a so iska ya dinga shiga, haka kuma jirgin ƙasa ko kuma jirgin ruwa ba a so ya bule ruwa ya shiga. Idan ɓuli ƙarami ya iya buɗuwa, to in ba a ci sa'a ba zai iya halakar da jirgin gaba ɗaya. To wannan a taƙaice hadisin an kawo shi don a nuna idan a cikin mutane akwai masu ɓarna, akwai waɗanda Allah ya ba su ikon gyara, to kada masu gyaran su ƙaurace masu ɓarnan suke ba ruwanmu da su. A'a, ‘'yan uwansu ne su ja su a jiki, su nuna musu kurakurensu a cikin hikima. Kada ya zamo mutanen kirki daban, mutanen banza daban, astaghfirullah, ko kuma a ce masu kurakurai daban. Akwai red line tsakaninsu, kuma wannan yana faruwa. Misali, a anguwanku ko a layinku akwai yaran da an san tsagairu ne, ba sa ji, watakila 'yan mata ne guda biyu ko 'yan mata uku. Kar a sa musu ido a yi ta kallon su, ki kira su, ke uwa ce, ki zaunar da su. Ba su san rayuwa ba, ba su da hankali, yaranta yana damunsu, ƙuruciya da fisga na shaidan da na ƙawaye. Ki nuna musu ba haka rayuwa yake ba, ki musu kyauta, ki za su a jiki. In kika yi wannan, to sai Allah ya albarkace ki, ki samu lada, anguwanku da yaran anguwanku su samu tsira. Amma wallahi aka bar su, in ba a ci sa'a ba sai su yi tasiri ga wasu yaran su dinga sha'awar rayuwarsu, saboda suna samun kuɗin banza ta hanyoyi na banza, kuma suna iya shiga kayayyaki na banza waɗanda suke suna samu a hanyar banza. Sai ga sun zama abun sha'awa, abun koyi ga wasu 'ya'yan. Ko da ba su yi sha'awan sun yi koyi da su ba, za su ga rayuwarsu abu ne wanda yake na freedom, na liberty, na 'yanci da kuma cin gashin kai, wanda wannan hatsari ne a cikin mutane. Rashin irin wannan idan ake samun yara 'yan kalare, 'yan shaye-shaye. Inda a ce iyaye yadda ake a da, in aka ga barna a anguwa ana gyara, to wallahi da albarkanmu da ya fi haka. Iyayen da kowa na iya kowane yaro faɗa, sannan kuma kyautatawa kowa yana yi. Idan yara suka girma, mahaifi zai kira yara biyar ko bakwai ya musu kaciya ba tare da izinin iyayensu ba, ya ɗinka musu kaya kuma ya kawo musu kaji duk kullum ko kwana biyu, baya neman gudunmawan kowa. Amma lokacin da ya zamo cewa kowa gidansa kaɗai ya sani, bal ma wasu gidajen ‘yan uwan juna, baffa da baffa ko kuma wa da ƙani, babu jituwa tsakaninsu, har ya jawo cewa ana gaba tsakanin matansu. To wannan mun shiga cikin yanayi mummuna, Allah ya kare mu. Kuma mun fahimci cewa da yawa mazaje su suke ba da irin wannan ƙofa na a samu matsala tsakanin mace, wai a ce kishiyan balbala wuta ko me? Me ake cewa me? Hada khata. Kawai yar uwarki, yar uwarki shikenan, ba wani wai kishiyan me?
Kishiyar balbal matan yaya da ƙani.
To ka gani fa, daga kalman kasan akwai wata mummunan manufa a cikinta. Kawai yar uwarki, akwai rayuwa akwai mutuwa. Saboda haka irin wannan duka ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Sai gaba na gaba, hikma. Wato mun yi magana akan hukunci ko kuma hikima na da'awa, fardu kifaya da sauransu. Ana so a samu hikima wajen da'awa. Da'awa ba ana yin ta ba ne kawai gatsau anyhow. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ala basira ɗin nan, ai da'awa akwai abubuwa guda uku da suke da kyau. Duk kuma da'awan da aka rasa su, da'awan akwai illa a ciki. Muna ji? Abu na farko, a samu ilimi, mai da'awan ya zama yana da karatu gwargwadon abin da ake buƙata. Abu na biyu, ya zama yana da gogewa, gogewa akan sanin salo da hikimomi na da'awa. Abu na uku, ya samu tarbiyya daga gida. Idan mutum kuka ga yana harwagiya, yana hatsaniya, ko a rediyo ko a TV ko a Facebook, wallahi ku je ku yi bincike. Akwai abu na hudun namun ta ban faɗe shi ba, shine ikhlasi. An gane ko? Ikhlasi, ikhlasi. Abu na biyar ɗin shine kyakkyawan manufa. Duk wanda kuka yana harwagiya, yana hatsaniya, yana ta ɗaga murya, yana zagin wasu, yana kushe wasu, mu a da'awa kafiri ma an ce kar mu zage shi aiko.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Saboda haka bai kamata a samu hayaniya ga duk wanda yake da wannan abu guda biyar din ba. Duk wanda aka rasa ɗayan biyar ɗin nan, za ka samu shirme yake, ba da'awa yake ba. Na farko, rashin kyakkyawan niyya. Na biyu, rashin manufa mai kyau na cewa da'awan yake isarwa. Na uku kuma, rashin tarbiyya. Na huɗu, rashin ilimi. Sa'annan na biyar kuma, rashin gogewa. Allah sauke. To shi menene gaya, babban abin da ake so a cimma a da'awa? Me ake so a cimma? Abu guda biyu suna da muhimmanci, za su fi haka, ma mun takaita akan guda biyu saboda ɗaya ya shafi mai da'awa, ɗaya kuma ya shafi mai wanda ake kira zuwa ga da'awan. Kai mai da'awa, abin da ake so ka cimma shine ka samu lada. Wanda ake kira fa ko ake hanawa, mai ake so ya samu? Ya samu me? Ya samu shiriya. Shine al'ajr wal hidaya. Idan kai da'awa za ka samu lada, wanda ko ka kira shi zai samu shiriya, to an samu babban abin da ake buƙata. Bisa ga wannan, ba burinka kawai ka hana ba, ba burinka kaɗai ka yi wa'azin ba, a'a, ka samu lada a ciki kuma an samu shiriya. Da yawa muna iya hana abu amma ba shi da tasiri, saboda hana mu kai ba a samu shiriya ba. Bari ba ku misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya yi fitsari a masallaci, ko an fahimta? An fara surutu kuma, ku yi haƙuri, mun kusa gamawa. Ko an yi wani fitsarin ne a masallaci, na gani a can, ko? Na'am.
Inda aka faɗa su fidda yaro kansu.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya fitsari a masallaci, sai sahabbai suka yi ca a kan shi, sai ya ce a ku bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi bayan ya gama fitsari, ya ce wannan wajen ibada ne, baya dacewa a yi kaza, a yi kaza, ga abin da ya dace a ambaci Allah, a yi sallah da sauransu. Yanzu a nan ai su mai suka yi? Hana shi suka yi, amma a cikin haninsu akwai shirya? Babu shirya a cikin haninsu, don zai iya fusata shi, ko kuma ma ya ce ma ya bar mame masallacin ma gaba ɗaya. Amma annabi nashi, duk inda annabi yake yin umarni ko hani, akwai shirya a ciki. Kaga annabi ya hana shi kuma ya samu shirya. Yanzu kenan annabi ko yana nan ko baya nan ya san cewa ba a fitsari a masallaci. Idan 'ya'yanmu suna laifi ko ɗalibanmu sun yi wani abu, kar burin mai zama mu hana su, idan mu hanin akwai me? Akwai shirya a ciki. Bambancin hani da ke da shirya shine ko kana nan ko baka nan za a bar abun don Allah, ko? Amma wanda don kai ake ji, sai a zo a yi barna a ina? A bayanka. In kana nan fa ba za a yi ba. Akwai shirya a cikin wannan? Babu shirya a ciki. Wata wani mutum lokacin farkon fitowar Izala ana yin wa'azi, mahaifiyarsa ta ce, ina gargaɗinka, kar ka yadda ka shiga izalan nan. Wani yake ba mu labari, sai ya ce, mama, ni sallan ma ba na yi. Ta ce a'a, ka je ka yi izalan, gwanda ka yi izalan da ce ba ka yi sallan gaba ɗaya. To kaga a fakaice ya mata hikima, ya shiga sunna, amma ta hanyar mai a hikimance. Saboda haka kare zama masu da'awa burinsu shine mai su hana, a'a, a samu shiriya a cikin hanawan. Man san ko an fahimci wannan saƙon ba. To matakai na da'awa, ina ga ku yi haƙuri mu bi su kaɗan kaɗan. Matakai na da'awa, da'awa da take da muhimmanci shine wacce
Da abun suke kira.
insha Allah za mu ƙoƙarin matakai na da'awa, da'awa da take da albarka shine mutumin da shi kanshi yake ƙoƙarin ya samu shiriya, ba wai kawai kiran mutane zuwa ga shiriya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa misali ne akan nan, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mataki na biyu, kai da'awa zuwa ga gidanka waɗanda suke kusa da kai, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Mataki na uku, Ka kira al'umma waɗanda suke na waje. Ya ayyuhal muddathir kun fa'anzir. Amma idan ya zama mai da'awa damuwansa shine waje-waje, gidansa bai damu yayi wa'azi ko da'awa ba, akwai kuskure. Wani zai je har wa'azin ƙasa bai gama wa'azin ƙauyensu ba, babu hikima a cikin wannan. Saboda haka mutum shi kanshi mai da'awan ya fara da kanshi da gidanshi da kuma waje. Masu saɓo ko masu laifuka, mai yin da'awa ba a so ya tsane su. Me ake so? Ya tausaya musu, ya nuna jinƙai zuwa gare su. Walau ya akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Wannan aya akwai ta wannan ƙarshen suratul Fatir, akwai shiganta suratul Nahl kuma. Inda Allah zai kama masu laifi da duk kowa ya halaka. Wanda yake sabo ko laifi kar a tsane shi, a ji shi a jiki, ko da kafiri ne, ko da mai aƙida munana ne, a nuna musu kurakurensu. Amma in muka tsane su, muka ƙaurace musu, to sai ya zama cewa da'amu ba ta yi tasiri zuwa gare su ba. Sai gaba na gaba, fiqhul awlawiyat fi da'awa. Yana da kyau masu da'awa su kula da waɗannan abubuwa da za mu ambace su. Na farko, al-ikhlas, tsarkake niyya domin Allah. Na biyu, za mu faɗe su kawai babu ƙarin bayani. Na biyu, mura'atil awqat, kiyaye lokacinka. In ya zama kana da'awa baka kiyaye lokacinka, to abubuwanka zai zama wani iri a hargitse. Abu na huɗu, albada'u bil ahammi fal aham, a samu scale of references, daga wannan sai wannan sai wannan. Sai na biyar, muhasabatun nafs, kai kanka ka dinga evaluation, kana assessing kanka, ya ya kamata ka gyara, ya ya kamata. Kar ka ɗauka kai shiryayye ne, ka yi kuskure. Kullum ka dinga jin cewa kai ma naka akwai kurakuren. Kar ka ɗauka kai mai wa'azi ne, sauran mutane kuma su ne masu laifi. Wannan kuskure ne. Sannan akwai ad-da'watul amali aw al-mithali, ya zama da'awanka ba kaɗai da baki ba ne, ya zama a aikace da ɗabi'unka. Sa'annan adamu shuhura, kar ka dinga da'awa don kai suna. Sannan kuma kar ka dinga da'awa saboda gasa da wasu, a'a. Kar ka dinga da'awa don alfahari da nuna fifiko akan ɓangarenka ko ƙungiyanka ko kuma jama'anka. Sa'annan ba a son gaggawa a cikin da'awa, komai ana so a bi shi a cikin tsanaki. Sannan ana so a samu almusharaka ma'a zumala wal ulama fil masail al mukhtalifa. A samu, kar ya zama cewa kai ka wadata da iliminka, ka dinga tarayya da wasu abokanka ko malamanka akan mas'aloli. Sannan kuma kun Ibnu asarik ko kuni Ibnu asarik, ki zamo 'yar zamaninki, irin hanyoyi na yin da'awa, wasa'il mukhtalifa, ai amfani da su wajen da'awa. Duk wannan abu ne da ke da kyau a kula da su. Waɗannan kenan. Da'awa bitadarruj, gaba na gaba, matakai na da'awa ana so a bi shi mataki bayan mataki. Na kasa abun gida huɗu, ɗalibai su ji wannan da kyau. Wasu in suna harkar da'awa sai ya ga ya ɗauke hankalinsu daga neman ilimi. Wannan akwai kuskure a ciki. Abu na farko ya kasance at-talbu, abu na biyu talbun wa da'awa, abu na uku kuma da'watun wa talab, abu na huɗu kuma da'awa. Mataki na farko talab, neman ilimi. Babu laifi ka yi shekara 1 har zuwa 20 ko 30 kana neman ilimi zalla. Ba a ce kar ka yi da'awa ba, amma ba lallai sai ka zama malami akan da'awa ba. Neman ilimin shine jigo, ya zama kaman 100% kai ɗalibi ne. Abu na biyu, ɗalbun wa da'awa, ya zama kana neman ilimi kuma kana yin da'awa. Amma neman ilimin ya zamo kaman kaso 70, da'awan kuma kaman kaso 30. Da yawa daga cikin matasa wannan ya kamata su hau, amma wasu kuma sun ɗauki akasin haka, da'awan ne 30, neman ilimin wani lokaci babu ma. Wannan kuskure ne, musamman shekaru irin 40 zuwa 60 ga wanda Allah bawa. To sai mataki na uku, da'awatun wa talab, ya zama akwai da'awa akwai kuma neman ilimi. Musamman oke wancan na farko shekara 1 zuwa 30, na biyu kuma shekara 30 zuwa 40, na uku kuma 40 zuwa 60. Ya zama da'awan Kaso 70 da'awa ne, kaso 30 kuma shine neman ilimin. Karka daina neman ilimi. To wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa ya shekara kamar 70, to wannan dan ya zama cewa da'awan kadai yake yi, to wannan babu matsala a ciki. Misali kenan. Waɗannan matakai yana da kyau masu neman ilimi ɗalibai su kula da su, don da'awa ba ilimi akwai hatsari kuma a ciki. Astaghfirullah. Sai gaba na gaba, almudaratu wal mudahana fi da'awa. Wannan kalma guda biyu, ma'anan mudaratu shine ka jawo wanda kake so ya karɓa saƙonka a cikin laluma, wanda kuma ya ƙi fahimta ka yi haƙuri da shi har ya fahimta. Shi kuma mudahana abinda ake nufi da shi shine mutum ya nemi yaddan mutane kuma ka biye musu akan ɓarnansu don daɗaɗa musu, kuma kai mai da'awa, wannan kuskure ne. Shine Allah ya faɗa a suratul Nun, waddu law tudhinu fayudhinun. To bambancin waɗannan kalmomi guda biyu, mudaratu alama ne na muminai, su ne suke sassauci wajen da'awa, ma wanda suke tsananta wa mutane kuma wannan shi ma hatsari ne. Masu yin da'awa da tsanani wannan kuskure ne. Mudahana kuma siffa ne na munafukai, wanda wani lokaci suna tare da waɗannan, wani lokaci kuma waɗancan. Da'awa ta kasance da hannu ko da harshe ko kuma da zuciya wajen ƙi, kamar yadda bayani ya gabata, ka ɗauki matakinka gwargwadon abin da Allah ya baka iko akan wannan. Maratibu, yana da kyau mu fahimci matsayin waɗanda ake kira zuwa gare su. Mutane guda biyar ne. Annabawa sun fi kowa wahala akan wannan. A matsayinka mai da'awa ya kamata ka san wannan. Akwai wanda daga an musu wa'azi suke karɓa, akwai wanda kuma daga kai za su ki karɓa, akwai na uku kuma farko su ki karɓa, daga baya mai su karɓa, akwai waɗanda kuma su karɓa daga farko, daga baya kuma su yi mai su wurgar, akwai waɗanda kuma za su ƙare har abada muzabzabina ne, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, ba za su karɓa ba kuma ba ruwansu da abin da ake. Wanda ya kalli rayuwar annabi, wannan duka ya faru. To kai mai da'awa ka kula da wannan, kar ka ce dole sai kowa ya karɓi wa'azinka. Yana da kyau mai wa'azi ya yi ado da ilimi, ya yi ado da haƙuri, ya yi ado da juriya ga duk wani yanayi da zai samu kansa a ciki. Sai gaɓoɓi na dab da ƙarshe, shubuha. Wasu abubuwa da yake da kyau shine mu gane shi mai yin wa'azi ko mai umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, idan yana kuskure zai iya yin wannan wa'azin ko kuma bai zai yi ba. Malamai suka ce in ya ƙi yin wa'azi don yana wasu kuskure, to ya ƙara kuskure bisa mai kuskuren shi. Abin da ya kamata, ko da yana da wasu kurakurai nashi, amma kar ya hana shi, zai samu lada, kuma watakila hanyar zai taimaka mishi wajen gyaruwan kanshi. Kuma kar mu ɗauka masu wa'azi kamar ma'asumai ne, a'a, ‘yan adam ne, suna da kurakurensu. Sai dai idan malami ya kuskure, kar ya rage darajar shi, matsayinsa yana nan, mu masa addu'a ko fata ko gyara ko kuma hanyar da zai samu gyaruwan aikin aikinsa. Sannan shubha ta biyu ko kuma tambaya na biyu, da'awa zuwa ga manya ba haramun ba ne, yana da kyau. Sa'annan da'awa zuwa ga shugabanni yana da kyau. Da'awa zuwa ga masu matsayi yana da kyau. Da'awa tsakanin maza da mata yana da kyau, amma ya kasance akan tsari da suna da izinin iyayensu ko wakilansu ko mazajensu. Abin da ya fi dacewa shine kar a samu jama'a waɗanda suke da'awa maza da mata a cakuɗe. In har za a samu ƙarƙashin wata umbrella, ya zama kowanne akwai wings, akwai mai ake kiran shi, reshe na mata, akwai reshe na maza, kowanne da tsare-tsarensu, wannan babu laifi. Wani lokaci ana gudun fitina, a ce dole sai an haɗu komai a tattauna tsakanin maza da mata kafin a yi da'awa. Babu laifi ya zama kowanne suna cin gashin kansu, wannan shi ya fi alkhairi da kuma nitsuwa, tare da cewa wancan ɗin ba wai zai zama laifi ba, amma saboda kiyayewa.
Da'watu sibyan, yara ma ana musu wa'azi. Annabi yana yi wa yara wa'azi ko? Kamar yadda ya faru da Abdullahi dan Abbas da dai sauran wato yara da ya musu wa'azi, kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan bayanai da dai wasu su mun samu daga rubutun wani malami a Sheikh Abdullah bin Qa'ud hafizahullahu ta'ala. Da yawa daga cikin abubuwan da na faɗa ya kawo wannan da dai sauran wasu abubuwa da bai faɗa ba shi da sauran malamai da suka kawo gudunmawansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Gaba na ƙarshe, idan ana maganan ci gaba da kuma samun gyaruwa na al'umma ta hanyar da'awa, al'umma tana samun ci gaba da kuma gyaruwa idan an bi da'awa ta wannan hanyoyi da muka faɗa. Amma idan an kauce wannan hanyoyi ɗin, to gaskiya za a iya samun matsala, sai ya zama ana da'awa kuma ba shi da tasiri. A dunkule kenan. Daga cikin ci gaban da ake fata kuma a samu, ba kawai ci gaba na zahiri ba, ci gaba na lafiya, ci gaba na tarbiyya, ci gaba na ilimi, tattalin arziki da shugabanci da sauransu. Don in akwai da'awa mai kyau, za a yi wa yara tarbiyya tun daga firamare har sakandare har jami'a. In suka samu tarbiyya fa, sai kaga komai ya kyau na al'umma. To wannan na daga cikin tasiri da kuma gyaruwa da ci gaban da da'awa yake haifarwa in muna yin sa a koyaushe. Yaro tun daga firamare zai samu tarbiyya na kishin al'ummarsa da ƙasar shi. Ilimi ba kaɗai don aiki ake yin sa ba. Ina faɗa wa abokan aiki na sau da yawa wannan. Ana yin ilimi saboda hikima ne, wisdom ne. Sannan aikin gwamnati ko aiki na jama'a ba don albashi kaɗai ake yi ba, aiki ne na kishin al'umma, kishin ƙasa. Amma wannan baya yiwuwa sai an samu tarbiyya da kuma al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar a kowane mataki na rayuwa. A ƙarshe, idan mun yi kurakurai.